Yanzu wannan kuɗin da gwamna ya bayar, 1.5 biliyan, wato miliyan 1,500,000, kowane ango da amarya abin da aka ce musu miliyan 1.
Mu je ga batun auren gata. Auren gata wanda hukumar ka ta Hisba, wadda kake kwamanda a Kano, ta jagoranta. An yi wannan aure, amma mutane suna ta wato cece kuce a kansa. Wasu suna cewa wannan aure ya yi daidai, an samar wa waɗanda ba su da damar yin aure yin aure. Wasu kuma suna cewa an wato lalata kuɗin talakawa. Ku ya kuke kallon wannan cece kuce da biyu bayan auren gata nan?
To, shi aure ka san shi yasa ake kiransa universal mai service, saboda duniya ana aure, ko ina a duniya ana aure. Masu addini suna aure, marasa addini suna aure, duk ƙabilun duniya suna aure. Kawai ba auren ne yake bambanta daga guri zuwa guri, daga ƙabila zuwa ƙabila, daga addini zuwa addini. Wani addinin sai ya ce mace ɗaya kawai za ka yi, wani addinin sai ya ce za baka dama kai huɗu. Kai mun gano ma wanda ya ba mutane dama su yi 50. Akwai kuma addinin da macen za ta yi maza biyu har zuwa 50. Akwai kuma addinin da angon za a wa duka sai a bashi mata. Akwai inda amarya za a wa duka sai a bata miji, kamar masu shaɗi da masu duka da masu kaza. Akwai wanda farauta za ka.
Ko kuma a Kano wasu suna cewa ko kuma a Kano mutum auren kuke masa kyauta.
Saboda haka kowa akwai yadda yake al'ada aurensa. Mutum uku, mutum baya wasa da rana uku a rayuwarsa: ranar haihuwa, da ranar aure, da ranar mutuwa. Shi mai girma gwamna ya ɗau alkawari lokacin da yake kamfen cewa waɗanda suke da buƙatan a taimaka musu in aurensu ya taso, zai taimaka musu. Wannan abin farin ciki ne wanda kusan mutum miliyan 1 suka yi farin ciki. To ya muka samu mutum miliyan 1? Don kowa baya cikin wannan, ko ya yi farin ciki ko bai ba, wannan miliyan 1 ake so a faranta ma rai. Sai aka samu mutum miliyan 1.
Tambayar dama da take tafiya.
Ango da amarya ƙwaya ɗaya za mu ɗauka, sai kai lissafi. Idan ka zo zan aurar da 'yata, akwai wanda ya jinginar da gidansa, akwai wanda ya jinginar da gonarsa, akwai wanda ya karɓi rance, akwai wanda ya ci bashi, akwai wanda kuɗinsa na garatuti shi zai amfani da shi ya fita kunya ya aurar da 'yarsa. Sai aka ce gwamnati za ta taimaka maka, maimakon ka sai da hatsinka ko ka sai da filinka ko ka sai da gonarka ko ka sai da abin hawanka ko ka ci bashi ka kasa biya, ka zo gwamnati za ta taimaka maka ta baka abin da za ka yi auren nan. To sai mutum uku suka shigo. Dama mutum uku kawai aka taimakawa a auren nan, kuma mutum uku ba wanda ya ce bai ji daɗi ba, kuma don su aka yi mutum uku. Da su yi mutum uku, da angon da yarinyar da babanta. Baban yarinya nawa yake kashewa an zai aurar da yarsa? Akalla miliyan 1. Sai gwamna ya ce to ya ɗauke masa gado da katifa da filillika da leda tsakar ɗaki da zanin gado da kwabet da sauransu. Kaga a nan an taimaki baban yarinyar wanda shi zai wannan. Shi kuma ango shi yake ba da sadaki, shi yake yi wa kansa ɗinkin da zai sa ranar sallah, kuma shi yake wa amarya. Kaga idan aka yi wa amarya ɗinki, aka wa ango ɗinki, aka ba shi sadakin da zai biyar, shi kaga ango an taimake shi, zai ji daɗi, zai farin ciki, zai murna. Ita kuma amarya sai aka ɗauko kuɗi aka bata, aka ce to in kin shiga gidan miji ki fara kasuwanci. To yanzu angon nan aƙalla yana da uwa da uba, yana da abokai aƙalla mutum 10. Wannan abokai guda 10 za su yi farin ciki da wannan abin da aka ba ango. Dangin babansa za su yi farin ciki, dangin babansa za su yi farin ciki.
Ta haka kenan misali na fahimta malam, ta haka ne kuka samu cewa mutum miliyan 1 duk sun amfana a cikin mutane nawa ne kuka yi ma auren gatan nan?
Ita yarinyar, yawwa, in ka lissafa ka fito da ango, idan aka wa mutum 1,500, kowa aƙalla a cikin danginsa an faranta wa mutum 100 ko mutum 200. Waɗannan mutum 200 da aka zo aka taimaka wa babansu ko aka taimaka wa abokinsu ko ƙawayen da aka taimaka wa ƙawarsu, ai za su yi farin ciki. Shi yasa ka ga duk Kano ta ɗauki farin ciki, 44 local government duka gaba ɗaya farin ciki ake, ana murna saboda an taimaka musu, an yaye musu nauyi. Yanzu wannan kuɗin da gwamna ya bayar, 1.5 biliyan, wato miliyan 1,500,000, kowane ango da amarya abin da aka ce musu miliyan 1 tak. Miliyan 1 nan kuma kayayyakin da aka sai musu gaba ɗaya da walima da komai 800,000. Sannan aka saka musu 200,000 a cikin akawun ɗinsu. Ka gaya min, amarya ake sawa a tunda dama ita ake bawa sadaki kuma ita ake bawa jari.
Wa aka sa ango aka sanya ma koko ita?
Shi kuma dama ai ba za a yi masa aure ba sai yana da sana'a.
Ai shi sa muka yi kwamitoci guda shida. Ka san mutane suna magana daga waje, ba su san me ake a ciki ba.
Tambayar dama ni Abin shi ne, malam.
Bari ka ji. Bari ka ji kwamitin da aka yi.
A kafin kwamitin, watakila za ka ba da amsa da wannan. A babban abin da ke tadawa mutane hankali shine A'a, kun aurar, an ɗauki hoto, an ji daɗi, an yi aure, amma abin da zai biyo baya, mutane suna cewa kun aurar da mutane 1,500 waɗanda ba su da aiki, wani ƙari ya yi ma biye da sana'ar komai, amma kun ƙara masa, kun ba shi mata.
Ba sa son aure? Shi ya ce baya da sana'a?
Haka ake cewa.
To masu cewa daban.
To misali
Abin da yake so in gaya maka, ai fom mun yi kwamiti guda shida. Kwamitin farko sunansa kwamitin raba fom 44 local governments. Idan ka zo kai apply, ka ce ina buƙata a taimake ni zan yi aure, sai a baka fom mai tambayoyi sun kai 30: sunana, unguwata, local government ɗina, iyayena, sana'ata, abokaina, na taɓa yin aure ko ban taɓa yi ba, ina da ya ko ba ni da su, wace sana'a nake yi, nawa ne yake shigo min. Duk a jikin wannan fom ɗin akwai da shaida na mutane za su baka shaida cewa wannan abin da ka cike da gaske kake. To za mu yan hizban mu suna nan 20,000 ne suke aiki a Kano, za su bi su je su tabbatar wannan abin da ka cike gaskiya ne. Idan aka tabbata abin da ka ce ba gaskiya ba ne, sai a cire ka. To in mutum ya tsallake wannan, ya tsallake ɗaya, saura biyar. Na biyu sai a kai shi lafiya. Akwai kwamishina na lafiya, akwai ɓangaren masu control na cututtuka masu yaɗuwa saka. To za ka tafi nan a yi maka gwaji guda biyar. Gwajin nan kai ya kamata ka biya wajen 20,000 ko 30,000 a yi maka asibiti, gwamnati ce ta biya. A wajen wannan gwaji za a yi maka genotype, wani bai san genotype ɗinsa ba. Za a yi gwaji na HIV, za a yi na hepatitis, za a yi na pregnancy, za a yi na syphilis. Akwai masu ciwon sanyi, ƙuraje na fito musu, sai su sawa matan. Wannan gwaje-gwaje da ba a yin su, amma yanzu duka mutum 3,000 nan sai da gwamna ya biya duk aka yi musu waɗannan gwaje-gwaje. Wanda ba su da lafiya aka cire su.
Amma malam,
Tsaya ka ji. Na uku sai kuma aka zo kwamitin tantance ƙa'idan ɗaurin aure, ina wali, ina siga, kwamitin siga. Idan kwamitin siga mutum ya tsallake wancan, ya tsallake wancan, sai kuma ya zo kwamitin siga. Da aka tantance kwamitin siga, sai kuma kwamitin samina. Duk sai da aka tara angwaye nan gabaki ɗaya a guri guda, a gaya musu waye ango, me haƙƙin da ke kansa, wace ce amarya, me haƙƙin da ke kanta, waye miji, me haƙƙin miji, wace ce mata, me haƙƙin mata, me haƙƙin miji akan mata, me haƙƙin mata akan miji, me haƙƙi na tarayya, ya ake zaman aure. Sannan sai da aka rubuta yarjejeniya, duk wanda ya aure a hannunmu bai da iko ya saki sai ya tuntuɓe mu. Sauran aure ko duk ana ai kullum ana aure sama da dubu ma, sama da dubu kaza. Wannan saboda an yi shi ne da sunan gwamnati, an yi shi a haɗe, shi yasa aka ji labarinsa.
Wanda Cikin dare kawai ya waye gari sakin fa, ya za ku yi shi misali?
A sai mu sa a kamo shi, a ya mana yarjejeniya. Kawai sai ka auri mace, sai muka ji labarin mutum ya sake ta, sai mu nemo shi: ya aka yi mun yarjejeniya da kai, in ta ɓata maka rai ko kin ɓata mata rai, ku zo a zauna. Mun gaya musu miji kamar shinkafa Hausa yake, duk irin riga ka sai ka samu tsakuwa. Mace kamar taliyan murji take, duk irin dafa haka sai ta yi ruwa.
Wani irin ruwa?
Sai ta caɓe in dai shinkafa in dai Yawwa.
Wato ba dole ne taimaka abin da kake so kowane
Saboda haka a yi haƙuri shine aure. To sannan mun kafa kwamitin bibiya da guidance and counseling. Dama ai ba ma aure mai inganci irin wannan, don sauran aure ba a binciken ka. Sannan ba inda ake zama da yarinya a tambaye ta tana so ko ba ta so, ba inda ake binka har garin ku, har gidanka, a je a ga me kake yi. Kaga wannan ya ba da wani samfuri. Yanzu ba ma wannan ba, mutane da yawa za su yi aure sai su ce mana abu irin tsarin da Hizba ta bi, ko a turo mana a ce dan Allah ku bincika mana, wane ya ce yana son 'yanmu, ko kuma wane ya ce yana so na, malam dan Allah ku bi tsarin da kuka ba auren gata, ku tantance ku ba mu shi. Kashe kaga ashe
Auren gata kaɗan a haka sai in shigo da batun neman dama idan za a aurar ko za a aura, akan so a yi bincike. Dama irin wannan binciken ne da kuka ya kamata a ka'ida ya kamata a ce binciken sana'a, lafiya da kuma yadda za a ɗaura auren.
Dama abu biyar malamai suka ce a bincika in za a ba mutum mace: a san asalinsa, a san addininsa, a san halayensa, a san status ɗinsa na lafiya, kuma a san sana'ar da yake yi. Yanzu Malam Zaharaddin, da muka wani bincike mun gano sana'o'i guda 80, 80 ina da sunayensu, babu sana'ar da jarin ta wuce 100,000.
Da mutum zai iya yi.
Eh, Ana yi ne, ba za a iya yi ba, ana yi. Kuma a haka za ga mutum yana da mata, yana da 'ya'ya, a cikin wannan sana'a Allah yake turo masa abin da zai ce sha. To idan ya zo jarinsa gaba ɗaya 100,000 ne, kuma a 100,000 nan yana samun 2,000 kullum ko 3,000 kullum. Idan zai aure fa zai kashe 800,000, ina zai samu ta? So in ka zo ka ɗauke masa wannan 800,000 ka bashi ya aure, to kamar ka taimaki jarinsa ne kada ya rushe. Sannan kuma ka kau da baɗala. Yanzu wani yana son yarinya, tana son sa, yakka ta balaga, ta gama makaranta, tana zaune a gida, ga masu son ta suna da yawa. Idan ba sa ido kai ba, duk wanda yarsa ta balaga, Allah Allah yake Allah ya kawo wanda zai aure ta domin ya zo ya aurar da ita ya huta.
To amma malam, babbar tambayar dama da muke akanta ita ce mazajen nan, musamman mazaje, ana zargin hukumar Hisba ta aurar da mutanen da ba su da sana'o'i, kuma gashi ka bi ga wato ka faɗi matakan. Ma'ana kenan yanzu waɗannan mazaje 1,500 kowannen su kun tabbatar da yana da sana'ar da zai iya riƙe ta, ba wai tallafin gwamna a gida.
Ai Allah yake riƙe mutane. Shi riƙon aure fa zuciya ne.
Amma sana'ar misali, Sana'ar a ƙasa, malam.
Sai aka ji. Ai to me rashin sana'a? Kai ka taɓa ganin mutumin Kano bai da sana'a? Ai za ka ga mutum ko yana wanki da guga, ko yana noma, ko yana kiwo, ko yana sai da fiyawata, ko yana a Daidaita Sahu, ko yana kaza, ko yana kaza. Ai wanda ma bai, ai ba ma zai je ƙofar gidanka ya ce na san yakka ban baya da sana'a. To wa za ka ba kenan? Ka ba ta ka ɗau nauyinta? Ka ba shi kuma ka dinga ci da ita? Ka ba shi kuma ka biya masa haya? Ka ba shi kuma ka sai ragon suna?
Waɗannan tambayoyi
Saboda haka duk waɗannan, ai Bahaushe ma kwata-kwata al'adarmu ba a wannan. Da ka zo neman aure, halinka da sana'a ka ake fara tambaya.
To waɗannan tambayoyin
So saboda haka kaga Hizba, to ai kana ji, ai duk masu faɗan wannan fa ba mafi yawa ba a Kano suke ba. Mafi yawan su ba wanda suka ci gajiya abin ba ne. Mafi yawan su ma wasu ba masu da auren. Mafi yawan su kuma masu yaƙi ne ma da ai auren. Mu kuma matsayin mu na musulunci da kallon abu a musulunci, to dole za mu duba buƙatan mutanenmu, kuma shine dimokuraɗiyyar. Idan mutanen Kano suka ce so muke mu ci kwaɗi, in mun zaɓi gwamna ka siyo mana kwaɗi, sai ya siyo musu kwaɗi in dai ba haram ba ne. Idan suka ce kifi muke so mu ci, in ka zaɓi, sai kai kamfen da shi, ka ce to jama'a, na ga kuna son kifi, in kuka zaɓe ni na ci zaɓe, zan sa a ci kifi. Me laifi dan ka ci zaɓe ka kawo mutane kifi?
Suna son ai aure ya musu aure.
Sannan ai ba kowa ne yake son aure ma, masu so aka ba. Wani shi ba aure yake so ba, jari yake so a bashi. Wani ba aure yake so a yi ba, shi so wani ma so yake kawai ya zaɓe don a ci mutuncin wani.
To amma har yanzu ne malam, akan su mazajen nan, akwai wani abu kuka yi da kuka tabbatar, tunda kun ce suna da sana'o'i kafin ku basu, akwai wani abu da gwamna ya basu domin su tabbatar da sana'o'in nasu sun yi kyau da za su
Ai dama da sana'a su, ai ba za ka shiga shirin ba sai kana da sana'a. Ya kuma za a baka sana'a? Ai yanzu misali in aka ce wanda bai da sana'a za a bai sana'a, ai nan ne ma za a yi rigima. Dama baka da sana'a baka kuɗi, ai ba za ka yi ba. Dama masu sana'a ake bawa auren. Wanda suka cika sharaɗin suna da sana'a, suna da halaye, suna da lafiya, su ake bawa. To in ka ɗauko mara sana'a ka ce yau zaka bashi jari, ai ba kai masa gata ba, tunda dama baya yi.
Akwai kuma masu cewa gwamnatin Kano a ƙarƙashin Hisba ta ɗauki naira biliyan 1 da miliyan 500 maimakon a gyara makarantu, a samar da ruwan sha a cikin birnin Kano da babu, kuma an zo an ƙara samar da za a samar da wasu mutane da za su zo su sha ruwan kuma da babu shi.
Ai ka san doka ce ta kafa Hisba, kuma cikin aikin gwamnati shine iya ofishin Hisba gwamna ya ba ta dama ta yi aikin da ita ma aka ɗora mata. Kwamishina na ruwa shi ma sai gabatar da gwamna bill ɗinsa, kwamishina na education sai gabatar da bill ɗinsa. Ba zan wakilci wani kwamishina ko wata ma'aikata ne magana a kanta ba, tunda ba ma'aikata ta bace. Amma a Hisba ne an ce na yi umarni da kyakkyawa, na yi hani da mummuna, na tabbatar da sulhu, na tabbatar da maslaha, na kawo zaman lafiya, na kuma taimaka mutane su yi aure idan suna buƙata. To na yi aiki na.
To akan wannan kuma wasu suna cewa nan da wata 9 bayan ɗaura auren nan za a sake taro haka su malam gwamna ya samar da rago kuma da za a yi wannan, don ana tsoron ma waɗannan mazajen ko ragon ma ba za su yi
sai kaji yana faɗan haka dama. Yanzu misali, ai mun kawo waɗanda suka yi auren a baya. Ha akwai wanda yanzu ya kai shekara 15 kuma moriyar wannan auren ne. Ranar ma da aka yi wannan auren sai da muka kawo gwamna wanda auren yana nan har sun haifi 'ya'ya, suna da familinsu, suna da gidansu, suna da kaza. Ko kuma yanzu wanda suka yi apply, Malam Zaharaddin, kai da kake cewa wani ya ce kaza, wani ya ce kaza, wani ya ce kaza.
Yanzu da muka buɗe cewa a yi apply next, ka san mutane ne yanzu suka kawo sun fi mutum 10,000.
Da suke son.
Suke so. So da haka abinda mutane suke so wanda bai saba shari'a ba, bai saba hankali ba, shi ake musu, shi ne demokuraɗiyya ne.
To amma maganar ragon misali nan da bayan
A rago ai a hannun Allah yake. Yanzu ka ce misali dan Zaharadin yana aiki a gidan W, sai ka bincika ka ga me yake samu, matansa biyu, ‘ya'yansa kaza, ya yake biya musu makaranta, ya yake kaza, ya kaza. Ba a wannan lissafin a musulunci, komai yana da lokacinsa. Amma dai duk mai sana'a yana sa ran in Allah ya kawo masa haihuwa ko biyan kuɗin makaranta, Allah zai kawo masa a cikin sana'arsa. Wallahi da lissafi kake, mutum gudu zai. Yanzu wani yana da jarin miliyan 1, amma kullum yana cefane na 5,000 a gidansa. To in ka buga 5,000 sau 365, sai ka ina ta fito. Yana biya ɗansa kuɗin makaranta a wannan jari na miliyan 1. In ka duba tam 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 abin da yake biya, wani yana biyan haya, wani yana biyan kaza. Ai ba mu sa Allah ba za mu gane abin ba. Shi rayuwar ɗan adam albarka ce. Akwai wanda zaka zo ka ce fito min da miliyan 1, ba zai iya fito da ita ba. Amma Allah sai ka ga a wata, a shekara, Allah yana bashi ta cikin sana'arsa abin da zai yi kaza, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. So da haka wannan lissafin in ka ce zaka yi shi, to abin da zai faru shine kamar masu tallata auren jinsi ne. Ka gani, kullum abin da suke cewa ai namiji auri namiji ba za a yi haihuwa ba, in mace ta auri mace ba za a yi haihuwa ba. Yanzu Turai ka musu wannan tambayar, misali a nan yanzu da na zo ƙasar Turai, namiji na aure namiji, mace na auren mace, amma ba wanda ya attacking wannan akara makalla. Sai namiji ya auri mace akan auren sunna, sai a dinga tambayan ya zai ci da ita. Shi ba Allah ne yake ci da shi ba? Ina zai samu kuɗin suna? Wace a tambayi wannan? Yanzu mafi yawa iyayenmu da suka haife mu za ga talakawa ne, amma duk abin da ya taso mu sai ga Allah ya kawo musu ƙofa.
Malam, suke cewa saboda zamani ya canza akwai.
Ai zamani in ya canza ba a cire Allah. Ai mu abin da ba za mu cire Allah ba, ba za ko mu daina neman taimako a gurin Allah ba, ko ba za mu daina yin abu da belief da imanin mu ba. To da aka ce za a yi wannan lissafi, yanzu ma'aikacin gwamnati nawa ake bashi?
Karancin albashi 70,000 ne ko da 70.
Sai ka ce yanzu duk mai albashin 70,000, ko soja ko ɗan sanda ko immigration ko custom, ko kai ya aure saboda 70,000 ne.
To
Kuma suna da aure, suna da iyali, suna da kaza. Saboda haka in ka ce za ka duba albashin ma'aikata, har malamin jami'a in ka ce za ka duba albashinsa, ba zai iya riƙe family ɗinsa.
A ƙarshen wannan
Amma kuma yana yin aure, yana haihuwa, yana kaza, yana kaza, yana kaza da haraji.
Cikin minti 1, malam, menene saƙonka ga mutanen da suke nuna fargaba da shi auren gata ɗin nan da kuka yi?
Babu ma wanda yake nuna fargaba, babu shi ko mutum Comment section ai shiririta ne.
Suna nan a comment section, malam.
Ni ma na ga shiga comment section in ce wannan hirar da kuka yi duk ma bata dace ba.